Yi murmushi idan ka ga mai son ka, zai ji daɗi. Yi murmushi idan ka ga mai ƙinka, zai ji tsoro. Yi murmushi idan ka ga wanda ya barka, zai yi dana sani. Yi murmushi ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Murmushi ƙarfi ne ga namiji, kwarjini ne ga fuskar mace. Makaho idan idonsa ya buɗe, karya sandarsa yake yi. Haka ɗan adam yake da saurin manta alheri da kin tuna baya. Duk wanda zaka taimake shi, yi masa don Allah. Idan kana jiran godiya da sakayya daga mutane, babu shakka zaka sha mamaki. Wawa shi ke faɗin abin da zai aikata, mai kuri shi ke bayyana abin da ya aikata, mai nutsuwa aikinsa ne ke bayyana matsayinsa. Gishiri da suga kalar su ɗaya ce, bambancin su yana bayyana ne idan aka ɗanɗana. Hakan mutane suke, sai an gwada aka san na ƙwarai. Zama da mutan kirki yana ƙarar da kai ababe guda shida: son Allah, da bin Allah, da ambaton Allah, da gudun duniya, da son lahira, da barin girman kai. Har abada akwai zukatan da ke son ka ko da kana munana masu, akwai kuma masu ƙinka duk yadda ka kyautata masu. Kowa da kiwon da ya karɓe shi. Idan namiji bai ji daɗin aure ba, zai yi tunanin ƙara mata don ya samu jin daɗi. Idan kuma ya ji daɗi, zai yi tunanin ƙarawa don ya ƙara jin daɗi. Mata, ku yi haƙuri, ƙara aure ɗabi'a ce a cikin mazajenku. Marar gaskiya kamar mai yagaggen wando ne, duk inda zai zauna sai ya rinƙa kyame-kyame. Mai gaskiya a natse yake zamansa. Ana gane mumini ne a wurare uku: idan ya samu ya gode ma Allah, idan ya rasa ya koka ma Allah, idan ya shiga damuwa ya koma ma Allah. Cikakkiyar natsuwar ruhi ta tabbata ga mutumin da tunanin laifukansa ya hana shi hangen laifin wani. Kaifin hankali ya tabbata ga mutumin da ya yi aiki da ilimin da ya sani, komai ƙanƙantarsa, kuma ya sanya tsoron Allah a dukkan lamuransa. Murna da annashuwa sun tabbata ga mutumin da tunanin hisabi ya hana shi tara dukiya ta hanyar haramun. Wadatar zuciya ta tabbata ga mutumin da kullum yake gode ma Allah akan kowace baiwar da ya yi masa, komai ƙanƙantarsa, kuma baya kai wa ƙarar Ubangiji a wajen halittunsa. Cikar buri ya tabbata ga mutumin da kwaɗayin gamuwarsa da Allah a lahira ya hana shi dogon buri zaman duniya. Ɗanɗanon zaƙin imani ya tabbata ga mutumin da ya fifita son Allah da manzonsa akan komai na duniya da lahira. Lada mai yawa ya tabbata ga mutumin da ya ji kalmar gaskiya kamar irin wannan kuma ya isar da ita zuwa zukatan al'umma ba tare da jinkirta komai a cikinsa ba. Wassalamu alaikum.